Mu tarairayi zamani, mu kalli ina ya fuskanta. Idan mun ga me Allah ke buƙata a ɓangaren, idan akwai mu bi, idan babu abin da Allah ke buƙata wajen, mu kauce. Ba dole sai ka shiga zamani ba. Idan zamani zama cewa akwai rabuwa da hanyar Allah, to kada ka shiga. Idan zamani ya zama cewa akwai mene, akwai rabuwa da hanyar Allah, to kada ka shige shi. Shi yasa kullun taka tsantsan muke yi game da farawa al'umma ko fararwa al'umma da abin da zai fi ƙarfin mu nan gaba. Ka gane ai? Ina taka tsantsan sosai wajen jan layi da kuma taka burki ga dukkanin abin da na san nan gaba zai iya bani matsala, ba zan yi da in yi shi. Muna sauka, wannan sauka ta nawa ce muka ɗauko? Ta takwas muke yi. Mun fara, kowa kala kayansa yake sawa. Sai aka zo, bawan Allah ya ɗauki nauyin cewa duk shekara in mun zo saukan zai mana kaya kala ɗaya. Ni kuma na ce to hakan ba za ta yi ba, tunda ta hannuna kuɗin za su biyo, bari mu ara mata shi kalar daban, ni ma tawa kalar daban. Dan idan ya zama iri ɗaya, to wasu ma za su ce bari su iri ɗaya, wannan ma za ce bari a iri ɗaya. A haka a haka sai mu waye gari mun saba mama kan mu wahala aikin da cewa duk in za mu yi sauka kowa sai yayi kaya kala ɗaya, da wanda ke da shi da wanda bai da shi. Wannan fitina ce, ba za mu so mu fara da ita a wannan makaranta ba insha Allah ta'ala. Ba kuma za mu bari ta faru ba da ƙarfin ikon Allah. Ba za mu bari ta faru ba da ƙarfin ikon Allah. Domin irin waɗannan ƙofofin yanzu da ka gana maulidin ana kaɗe-kaɗe da raye-raye, kai dai ka san shekara 25 zuwa 30 ba haka take ba. A yi addu'a shine me maulidi shekara 35 ta wuce, a je wani gidan, a tashi daga wannan gidan, a je wani gidan, daga wannan zuwa wannan gidan, haka ko? Amma yau fa, yau fa akwai damuwa ko? To hattara, hattara, hankali da gada zare. Idan zamani ya ɗauke ka baka tsaya ka kalli yaya ina zai kai ka ba, to wala ala inda zai aje ka inda ba za ka iya dawowa ba ne, inda ba za ka iya dawowa ba ne. Saboda ka yi hattara. Kuma kira zuwa ga malamai, don girman Allah ku taka ma mabiya burki game da sakin layi. Dukkanin abin da ka san zuwa gaba zai iya ba da matsala, kar ka bari a fara, kar ka bari a fara, kar ka bari a fara. Mu kula da kyau, mu sa ido. Zamani ba hauka ba ne, zamani ba hauka ba ne. Idan kana takaman zamani baka ƙara shekara 1000 nan gaba, za ka mutu lokacin zamanin wani zai fara. Allah sa an fahimci abin da nake nufi. Kukan kurciya jawabi ne, mai hankali shi kaɗai ke gane shi. Bayan baya na yi magana, ko bayan baya zan yi magana. Gabanin ai walimar izu 30, akwai ‘yan uwa da suka same ni suka ce an yi walimar izu 10 duk ƙasa ko ina an yi, amma Katsina ba ta yi ba. Saboda ka za a yi walima ta izu 30, muna sa ran Katsina ta shiga. Nace Katsina ba ta shiga 10 ba, ba kuma za ta shiga 30 ba da ƙarfin ikon Allah. Kuma ba mu shiga ba. Ka gane ai, ba mu shiga ba saboda me? Ba dan muna kin abin ba, a'a, saboda tsoron abin da zai je ya komo. Kuma wannan kujerar da muka gada, idan har muka ci amana, amana ba za ta ƙyale mu ba. Wannan kujera ba ta kyale-kyale ba ce, kujera ce ta Allah da manzansa. Wanda duk baya nufin Allah da manzansa, ko ya hau wannan kujeran, wallahi sai ya sauka. Dan ba assasa ta dan duniya ba, an assasa ta ne dan me? Dan lahira, dan a horar da al'umma su fahimci Allah, su gane waye Allah kuma ya ake bauta ma Allah, ba jin daɗin duniya ba. Mun fahimci wannan? To don Allah wannan ya zama na ƙarshe. Kada wanda ya ƙara tunkara ta da niyyar cewa wai za a yi wata walima mu yi musharaka, ba za mu yi ba. An ji wannan da kyau? Ba za mu yi ba insha Allah ta'ala. Amma muna fatan alkhairi ga masu yi, Allah sa albarka. Amma muna fata kada Allah ta'ala ya kai mu inda ba a iya shawo kan matsalar. Allah sa muna ganewa, Allah sa muna fahimta, mu kula mu kuma gane. Ita gaskiya sunanta gaskiya, e gaskiya sunanta gaskiya. Kuma don Allah alfarmar da nake nema, dukkanin wanda ke so na dan Allah, duk inda za a yi wata walima, dan girman Allah kada ya sa hoto na a wurin. Ba ni buƙata. In dai kana so na dan Allah, idan kuma kai makiyi ne, to je ka yi abin da kake so.
Eh, je kai abin da kake so, wannan ra'ayinka ne, amma ni ne ba ni buƙatar hakan. Saboda me? Ba karanta da mu hakan ba, ba kuma akan hakan muke tafiya ba. Muna tafiya kan abin da aka dora mu ne insha Allah ta'ala. Ba ma faɗa da kowa, ba ma hasara ko bakin ciki ma kowa, bal muna tafiya kan abin da ke na gaskiya. Kuma dai Alkashinawi kowa ya san shi, tsoro dai ba a yau shi da shi ba. Ka gane, kunya in dai kan gaskiya ne ba a yau ne da ita ba, gaskiyar magana. Kwaɗayi kuma abin da ke hannunka wallahi na haƙura, domin na rayu kafin ka san ni. Ka fahimci abin? Na rayu kafin mene? Kafin ka san ni na rayu. Idan sai ka mani zan rayu, da ban kawo yau ba, da baka ma sani ba. Wannan muna faɗa kai tsaye, fahimtar mu kenan, karantarwar mu kenan, tsarin mu kenan. Shi yasa ba mu yarda da waɗancan tsare-tsaren ba, ba mu yarda da cakuɗa maza da mata waje guda ba, ba mu yarda da mene, duk ba mu yarda da wannan tsarin ba. A tsarin da aka ɗora mu shine tantagaryen ka tara al'umma, maza ka karanta da su, mata su bi. Allah ya kawo mu a zamani ga memory, ga kaza, ga kaza, ga kaza. Ka fahimci karatu? Idan kana buƙata ga inda zaka je, idan kina buƙata ga inda zaki samu. Wannan kukan kurciya ne, kukan kurciya jawabi ne, inji Malam Bahaushe. Mai hankali shi kaɗai yake gane shi. Saboda haka mu yi hattara da duniya, mu bi ta sannu a hankali. Ba dukkanin abin da duniya ta zo maka da shi ne zaka karɓa ba, ba dukkanin abin da kaga wani yayi ba ne yake abin burgewa. A wani yayi kaza, kalle shi, yaya matsayinsa? Ina jin tsoron nan gaba a riƙa ganin matasanmu da hotunan muratai a wuyoyinsu. Allah kar ka nuna mana. Ina jin tsoron nan gaba a riƙa ganin matasanmu da hotunan mu a bayan rigunansu. Allah kada ka nuna mana. Allah kada ka nuna mana. Yadda malam ya tafi har yau babu wani mai rataye hotonsa a wuya, ba mai sa hotonsa a riga. Ya Ubangiji ta'ala, mu ka azurta mu da haka. Allah, zaharatul hayati duniya kar ka bari ta gude mu. Don Allah muke yi, ba don wata manufa ba. Kuma na san maganar nan da na yi wani zai iya fassara ta, to ka je ka yi duk fassarar da zaka iya, amma dai ka sani za mu tsayu da kai gaban Allah. Gyara kayanka ba zai taɓa zama sauke mu raba ba. Allah ka iya mana da iyawarka. Kuma ina buƙatar karatu ne ya je kunnen kowa. Ka gane ai? Wanda duka san zaka iya tura masa, tura masa. Wanda duka san zai iya ji, ya ji. Idan ma za ku yanki wata gaba don ku isa da saƙon, ku yanka, ku iyar da saƙon. Ina buƙatar saƙon ya je wajen matasa, ku gane Alƙur'ani ba duniyanci ba ne, Alƙur'ani ba shashanci ba ne, Alƙur'ani ba iskanci ba ne, bai zo da wannan tsarin ba. Alƙur'ani ya zo da tarbiyya. Ud'u rabbakum tadarruan wa khufya. Daga wannan kaza kaza kaza, to sai a fada kaza. To hattara, hankali da gada zare, ku bi sanu a hankali. Akar makalla, lokacin da al'umma za ta lalace baka sani ba. Don girman Allah, idan zaka iya cewa a bari, don girman Allah ka ce a bari. Domin al'umma da ka ganta nan, duk lokacin da mutum 10 suka tashi, to kar ka ɗauka 10 nan duka naka ne. Akwai waɗanda wallahi ba naka ba ne. To kada ka bari a fara, domin in aka fara, ko da ka hana takwas, akwai biyun da ba su hannuwa. Wannan biyun da suka ƙi hannuwa za su iya jawo 1000. Kuma abin da za a ce ƙarƙashin ka ne, a bisa umarnin ka ne, a bisa tsarin ka ne, a bisa yardan ka ne, a bisa amincewa ka ne. Saboda haka don Allah malamai, don Allah iyaye malamai, a bisa a hankali. Idan da iyayen da suka ba kawo mana Ƙur'anin nan wannan tafarkin suka ɗauka, da ba mu same su yanzu ba, da ba mu samu Ƙur'anin ba, cewa duk abin da wane ya sai sun yi. Wannan ya jaza Ali Ibrahim Baba Iro ya kawo magana cewa za a yi, zai kawo makirfon mai rubutun da awa Ƙur'ani zalla a Afirka, ya aje mashi. Na ce ahir, za mu faɗa da kai. Ba wanda ya samu yi magana nan da shi sai shi, sai kuma ƙila wanda ya faɗa ma in ya faɗa. Ni ba ƙungiya nake ba, ba kuma ƙungiyanci nake ba. Saboda haka ba za ka kawo man da awa Ƙur'ani zalla ka aje man nan. Ka gane ai? Ka fahimci abin? Shiru. Domin Akwai Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, suna aje nasu. Akwai kaza, suna aje nasu. Akwai kowane da nasu. To kai ma sai ka ce da'awar Qur'ani zalla a Afirka, kai logo sai ka zo ka aje. Kaga da an gani me ake nufi? Wannan dan ƙungiya kaza ne. Shikenan, kawai ka nuna kanka. Amma yanzu hakan nan ka gane me ka gani? Microphone ne gashi nan gaban kowa akwai shi. Wani tambari za a gani? Babu. Saboda me? Dan Allah muke yi. Ya kamata a gane ina muka sa gaba. A'a, to in ba a gane ina muka sa gaba, shi kenan bamu da lada. Shi wanda muke yi dan shi bai san dan ina muka sa gaba ba, bai sani ba. Ba za ka kama logon wani ka aje man shi nan ba. Inda zan kawo, to da nawa zan kawo, ni ma ina da na logon ai. Da shi zan kawo aji na, ma ban kawo shi na aje ba. Saboda me? Akwai abin da nake gudu, akwai abin da nake tsoro. Eh, akwai abin da nake gudu, akwai abin da nake tsoro. Kuma wala Allah abin da na gani ba dole ka gan shi ba. Ba dole ka gan shi ba, dole ka hango shi ba. Amma dai abin da muke mu kalli Allah. Idan za mu yi hukunci, mu yi hukunci dan Allah. Wa idza qultum fa'dilu walau kana dha qurba. Idan za ku yi magana, ku yi adalci, ko da wanda za ku yi maganan kansa ma'abocin kusaci ne, adalci ake buƙata. Wannan maganar da ne, idan akwai daga ciki akwai abin da ka fahimci kamar akwai abin da ya kamata gyara, ƙofa ta buɗe take. Ka kira ni ka karan da ni, malam, ya kamata a yi kaza, a yi kaza, cikin abin da ka faɗa kaza ba kaza ba ne, kaza ne ya kamata. Amma dai ina faɗa maka, a wannan tsarin da muka taho a haka, idan muka tafi a haka akwai matsala. Matasa da yawa sun yi taron walima, sun tara kuɗin da hankali ma ba zai ɗauka ba, kuma malaman su suna fama da tsumman riga. Wala Allah ranar da suka ci wannan abincin, suka ci, suka cakare, suka manne, wala Allah gidan malamin su ba abinci ba a ranar. Wala Allah ba abinci ba gidan malamin su a ranar. Ko da an yi da ranar, kila ba a yi da daddare ba. Ko da an yi ranar, kila ba a yi jiya ba. Ko da an yi jiya an yi yau, kila ba a yi gobe ba. Kada a yi tsawo a wuce wuya. A kula, a yi hattara. A kula, a yi hattara. Muna buƙatar haɗuwa ne, yanzu ne ya kamata mu haɗu, ba rabuwa ba. To amma dan kana tsoron wani abu kuma sai a yi ba daidai ba kai shiru. Wannan illar ka da kake gani za ta fi ƙarfinmu. Akwai waɗanda sun yi fasta da nawa hoton a ciki, kafin su sake sun turo mani, na gargaɗe su gargaɗi na ƙarshe cewa in kana neman saɓani na da kai na ƙarshe shine wannan fasta ta fita. Shine gaskiyar magana. Fasta ta fita cewa wai ina walima izu 30. Wannan shine saɓani na da kai na ƙarshe. Amma soyayya ta ƙarshe tsakanina da kai shine faɗa ma gaskiya. Muna farin ciki a yi ta sauka, a yi ta sauka, a yi ta sauka, a yi ta sauka, a yi ta sauka har mu manta lissafi. Amma dai mu buɗe ƙofar da nan gaba za ta cutar da mu, za ta mana azaba. Anko kawai ya ishi da aiki. Ba wata maulidi ake ba, iyayen da ke kuka da ankon ƴaƴansu Allah kaɗai san adadi. A hankali a hankali abin ya fara. To ba mu ankara ba za mu ji muka ma a rami. In baka ji kanka rami na haƙiƙa na ma'ana ba, za ka ji kanka rami na haƙiƙa. Za ka mutu baka farga ba. Ƙyale-ƙyalen duniya ya daina kai mu. Mu zo mu yi dan Allah, mu tsarkake zukatanmu. Na san ku matasa ne, ni ma matashi ne, dan ina ji da kaina nan, ka gani nan. Yawwa. Dan yanzu na fara tashi, duka 40 ɗin kaɗan aka ɗora kaɗan. Ka gane ai. Allah ka iya mana da iyawarka. Wannan sako ne zuwa ga matasa, na san kuna fahimta ta, na san kuna ji na, wallahi ina ƙaunar ku, ina kuma son ku, ina fatan ku tsira. Shi yasa nake faɗa muku wannan maganan, ku yi hattara. Abinda za ka yi don Allah ka yi. Wanda baka iya, la yukallifu Allahu nafsan illa wus'aha, la yukallifu Allahu nafsan illa ma ataha. Na ɗora magana ta a yau ne bayan na tabbatar da Sheikh Malam Yunus mai risala yayi jan hankali, yayi bayani. Don da bai ce komai ba, ni ba zan ce komai ba, saboda na san tawa zafi za ta yi. Ka gane, na san tawa za ta fi zafi, na sani.
Don akwai masu jira, masu kallon kama akwai saɓani tsakanina da Sheikh. Ni kuma wane ne in yi in samu saɓani da Sheikh? Wane ne wanda ya fara wa'azi tun kafin in yi wa yau? Sheikh Yahaya Ibrahim Masussuka ya fara wa'azi tun kafin in waye, tun kafin na yi wayo ne ya faɗa da shi. In ba mahaukaci ba, waye ne? Na yi gaba da shi in ba da ƙiƙi ba, waye ne? Ka gane ai, tsakanin shi girma ne da girma, mutunci da mutuntawa, amma bai hana idan an samu abin da aka ga matasa. Kuma ni ba da malam nake magana ba, ni ba da matasa nake. Malam shi abin da ya daidai ne, amma ku matasa abin da kuka yi ba daidai ba ne. Ku abin da kuka yi ba daidai ba ne. Wanda duk ya samu wannan matsayin, a ce ka samu hizu 30 na tafsiri kuma yana nan complete aje. Akwai malaman da sun shekara 100 ba su da irin wannan. Wanda ya samu wannan abun ya yi murna ne. Amma ku da kuka saki layi, ba za mu ƙyale ku ba dan soyayya ba soyayya ba ce, kiyayya ce. Dole na faɗa muku da daɗi ba daɗi, ni dai ina isar da saƙo, kuma kan koma waye ina isar da shi. Yawwa, kowa ya ji ya kuma riƙe. Don Allah baɗi kada a tunkaro mu da cewa za a yi kaza. Baka taɓa ganin wata fassa nan baya ba. Ka taɓa ganin fosta nan baya? Baka taɓa ganin fosta ba ko? To insha Allah ta'ala ba fosta a masallacin mu. Ba mu amfani da fosta dan ba a koya mana ba. Ba ma riƙe fosta dan ba a koya mana ba. Allah ya jaddada malam rahama, ya yafe kurakuransa, ya ƙara albarkan bayansa. Malam yana da hangen nesa, ya kuma dora mu akai. Kuna mantawa ne lokacin da aka fara sayan mota, mota da aka fara siye, a ina aka fara bada mota? Nan Katsina ko? Wa aka damƙa makullin? Malam Muhammadu Amin, shugaba, Allah ya ƙara masa lafiya, shi aka damƙa makullin. A jikin mota akwai fassa ko babu? Wannan fassa ta kwana biyu. Ran da aka bada ta da dadarwa shegari muka fare ta. Saboda me? Saboda tsarin makarantar mu ba fasta. Wannan kware fassan ya ja cece ku ce da kayya kayya, amma muka ja kunna mu, muka shiru, muka ja bakin muka tsuke, ba mu ce komai ba, saboda ba karanta da mu ba. Ka fahimci karatu? To muna nan kan tsarin, muna nan kan tafarkin da aka ɗora mu. Insha Allah ba za mu fasa ba. Fatan mu dai shine yadda aka ba mu abun a hannunmu, Allah ta'ala ka sa mu taho bashi hannun wasu. Nan hedikwata ce, nan hedikwata ce ta Qur'ani. Wannan mimbarin babban mimbari ne na ƙasa, na duniya. Duniya tana ji da wannan mimbarin. Idan wannan mimbarin yayi wasa ya buɗe ƙofar ciririta da lalaci, to ko ina za a ɗauka an samu matsala. Allah kaɗai san asarar da aka tafka kan assasa wannan mimbarin. Allah kaɗai san jinin da aka zubar kan assasa wannan mimbarin. Allah kaɗai san waɗanda suka mutu da hawan jini saboda assasa wannan mimbarin. Allah kaɗai san waɗanda suka rasa gidajensu kan assasa wannan mimbarin. Allah kaɗai san waɗanda suka rasa lafiyarsu kan assasa wannan mimbarin. To ba za ta yi wa mu rana tsakiya kawai bayan an gama hidima, an gama ɗawainiya, mu zo mu rusa abin, ba zai yiwu ba. Ba kuma za mu ba dama ba da izinin Allah. Ba za mu ba dama da izinin Allah. Muna kimanta jinin waɗanda suka gabata, muna martaba dukiyoyin waɗanda suka yi asara, muna kimanta, muna daratawa. Hantara da kyara ba irin wadda mutanenmu ba su gani ba akan assasa wannan mumbari. Yau ya assasa, ya zama yadda ya zama, duniya na sha'awa. To da izinin Allah mu ba za mu bari waɗanda ke tafiya akan tafarkin musu saki layi ba, ba za mu wannan ba insha Allah ta'ala. Saboda haka kai mai ƙarin bayani, mai sharhi, ka je ka sharha, amma dai ka sani akwai ranar da za mu tsaya gaban Allah. Idan kuma al'umma ta rasa mai faɗa mata gaskiya, ta shiga uku, ta lalace. Huwa alladhi yusayyirukum fil barri wal bahr. Nan za mu tashi insha Allah ta'ala. Sarqa lahu alazim. Fata abin da muka karanta ya zan dai, Allah ka ba mu lada. Kure da muka yi saboda ƙarancin sani, Allah ta'ala ka mana afuwa. Marasa lafiya mu gida ne ko asibiti, Allah ba su lafiya. Masu lafiyan, Allah ka azurta mu da bauta maka yadda kake buƙata. Iyayen da suka yi mana sila zuwa wannan duniya, waɗanda suka rasu, Allah ka ji kansu. Masu rayuwa da mu da muke tare da su, Allah ka mana arzikin cika da imani. Yan kasuwa marasa jari, Allah ka ba su jari. Masu jarin a hannu, ƙarami ne ko babba, Allah ka ba su ciniki mai albarka. Ma'aikatan gwamnati, Allah ya kawo musu ci gaba.
Mu ɗalibai da muke bisa hanyar neman ilimi, Allah ka ba mu ilimi mai amfani a gare mu duniya da lahira. Waɗanda ba su da gidajen kansu, Allah ka ba su. Wanda suke da shi, Allah ƙara masu. Masu fama da ƙarancin abinci ko sutura, Allah ka yalwata masu. Wanda suke da shi, Allah ƙara masu. Ƴan kasuwa da suke zauna cikin shago na haya, Allah ka hore masu nasu. Wanda suke zauna cikin nasu, Allah ƙara masu. Ƴan uwa da ake bin su bashi, Allah ka hore masu abin da za su biya. Waɗanda suke bi, Allah ta'ala ka sa a biya su. Dukkanin mu kowa da hanyar neman sa ta alkhairi, Allah ka masa kyakkyawan buɗi. Mu karanta salatin Annabi tare da istighfari ma zuwa Fatiha. Abin da muka roƙa na alkhairi, Allah ta'ala ya karɓa.